Tuma sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni game da 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Kamar dai yadda muke kawo muku innan bidiyo, haka zalika kamar yadda nan kuke gani, ga jami'an tsaro ga kuma 'yan bindiga nan dai. Kamar yadda kuke gani, wai da sunan 'yan bindiga ne da jami'an tsaro masu farautan 'yan bindiga da kuma masu kashe mutane shine wai aka zo aka zauna ake zaman sulhu. Bayan kuma an yi sulhun, 'yan bindigan so ƙara hawa babura, so ƙara komawa cikin dazuka da makamansu, wanda za ku ji wanda hakan al'umma da dama ke ci gaba da cece kuce akan cewa shin anya kuwa wannan matsalar taɓarɓarewar tsaron zai zo ƙarshe? Wai waɗanda suke kashe mutane da kuma waɗanda suke farautan waɗanda suke kashe mutanen su ne za su zo su zauna a yi sulhu, sannan kuma a koma da makamai zuwa cikin dazuzzuka, kamar yadda kuke ganin wannan faifan bidiyon. Kuma sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya tare da haɗin gwiwar jami'an CDF a yankin jihar Zamfara, inda dai suka samu gagarumin nasara gurin tarwatsa sansanin kasurguman ɗan bindiga, wanda kuma aka tabbatar da cewa kwamandojin 'yan bindigan da aka kashe suna ɗaya daga cikin daban kasurguman ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla. Sannan kuma kazalika dai ikirarin da Kacalla Maha yake akan cewa zai kafa sansani a jihar Kano Dabo, sai ya jefa jihar Kano Dabo a cikin halin tashin hankali, matasa sun bayyana kan cewa a shirye suke. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dauda Lawal Dare ya gargaɗi mutanen al'ummar yankin jihar Zamfara, musamman ma ƙauyuka, akan cewa kada su sake yin sulhu da 'yan bindiga, domin ko da kuwa an yi sulhu da 'yan bindigan babu abin da yake haifarwa. Kuma kazalika sulhu da 'yan bindigan da ake yana ƙara nuna musu akan cewa kamar sun kai ne. Dauda Lawal Dare za ku ji irin yadda ya bayyana akan cewa duk ɗan bindigan da ya gaji da ta'addanci kamata ya zo da kansa ne ya ajiye makaminsa sannan kuma ya tuba, ba wai su zo a yi sulhu da su sannan kuma su ɗiba makaman su ƙara komawa daga baya kuma su zo suna kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Yasa dai ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muke da yar tambaya a gare ku. Shin ma sauraro, shin kuna goyon bayan ganin a yi sulhu da 'yan bindiga, ko kuma a'a kuna ganin gwara a irin ta gwamnan jihar Zamfara, babu sulhu da 'yan bindiga, saboda ko da an yi sulhun daga baya suna koma suna kashe mutane? Ko kuma a'a kuna ganin gwara a yi sulhu da 'yan bindigan, duba da irin yadda a wasu yankuna in suka sulhu da 'yan bindigan suna ɗan ɗaga masu kafa na 'yan watanni, daga bisani kuma su koma ta'addanci? Shin kuna goyon bayan a yi sulhu da 'yan bindiga, ko kuma a'a kun fi son kawai gwamnatin Najeriya ta kawo ƙarshen su? To amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, don wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan chata mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Zakwakuran sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar kashe wasu gungun ta'adda a dajin ƙaramar hukumar Tsafe, wanda kuma ake zargin cewa 'yan bindigan da aka kashe suna ɗaya daga cikin manya-manyan yaran da ƙasar goma ɗan bindigan nan yake takama da su, kuma mu ce wanda su ma dai kare kansu sun kai su tanaji nasu mabiya, inda suke zuwa suna sace mutane tare kuma da kashe mutane da kuma karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Tabbas wannan nasarar da sojoji suka samu gurin kamawa da kuma kashe wasu tarin 'yan bindiga tare da kwato makamai da kuma wasu kayan maye, wannan ba ƙaramin nasara ba ne, irin yadda ya nuna irin yadda sojojin ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da ƙara yunƙuri domin ganin an kawo ƙarshen ɓata garin da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya, musamman ma arewaci. Sannan kuma kazalika dai sojoji sun ƙara samun nasarar kama wasu mata da ake zargin suna safaran muggan makamai ne zuwa ga 'yan ta'adda, inda dai aka samu nasarar kama su sanye da ɗauke da muggan makamai a cikin kayansu, wanda daga bisani direban motar sai da suka bayyana akan cewa babu wani kayan laifi a ciki, a ƙyale su, wanda kuma daga bisani da sojojin suka zurfafa bincike, inda aka samo matayen mata biyu sanye da makamai a cikin jaka, inda suka lallaɓe shi da kaya a gefe guda kuma zarkan manja ne aka cika alburusai a ciki, wanda hakan ke ƙara nuna irin yadda wai a yanzu a halin da ake ciki, wai a yanzu wai mata ne suke ƙara taimakawa ɗan bindiga, inda aka san mace da kunya, mace da tsoro, wai amma yanzu wasu mataye ne wayan sun cire tsoro har su ne suke iya ɗaukan makamai suke shiga har cikin dazuka suna kai ɗan bindiga, kuma matan ma wai matan Hausawa. Wannan wace irin rayuwa ce? Shin laifin talauci ne ko kuma a'a kawai son zuciya ne? Wai kaga wai mace, wai mata wai yanzu su suke koma suna safaran muggan makamai ga 'yan bindiga a daji, kuma haka zalika su so koma sannan suna kai wa 'yan bindiga man fetur da kuma Kayan maye a cikin dazuka. Sannan kuma haka zalika dai, a halin da ake ciki dai, tuni kotu ta yanke wa maman kasuwar goma dan bindigan nan da ƙanwarsa, inda aka yanke musu hukuncin zama a gidan kaso na tsawon shekaru 20, sakamakon an same su da laifin taimakawa kasuwar goma dan bindigan, kuma kazalika an same su da laifin ɓoye laifin da ɗan nasu da kuma yayin nata yake aiwatarwa, wanda hakan ne dai sa kotu ta tasa ƙeyarsu zuwa gidan kaso, aka yanke musu hukunci na tsawon shekaru 20. Sannan kuma haka zalika dai, gwamnatin jihar Zamfara ta bayyana kan cewa kwata-kwata babu wani sulhu tsakanin al'ummar yankin jihar Zamfara da 'yan bindiga, saboda koda kuwa an yi sulhun, babu wani abin a zo a gani da sulhun yake iya haifarwa. Inda gwamnatin jihar Zamfara ta sake bayyana matsayarta kan matsalar tsaro, inda ta gargaɗi al'ummar jihar ta Zamfara da kada su riga shiga sulhu da 'yan bindiga ga masu garkuwa da mutane, inda ta bayyana akan cewa kada a sake a ƙara jin wani ƙauye ko wani gari ko kuma wasu su ƙara yin sulhu da 'yan bindiga. Da gwamnatin ta yi wannan gargaɗi, ta ce duk wanda ya zaɓi yin sulhu da waɗannan masu aikata laifuka, yin hakan ne da kansa, kuma gwamnati ba za ta ɗauki alhakin sakamakon hakan ba. Gidan jaridar BBC Hausa ta wallafa cewa wannan sabon gargaɗi ya zo ne bayan rahotannin da suka nuna cewa wasu kusan dattawa 40 daga yankin Maradun sun shiga daji domin tattaunawa da 'yan bindiga, amma daga bisani suka samu kuɓuta daga hannunsu. Wato dai dattawa sun shiga cikin daji domin gudanar da sulhu da 'yan bindiga, inda daga bisani kuma 'yan bindiga suka riƙe su. A hirar da ta keɓanta ga kafar, shugaban ƙaramar hukumar Talatan Mafara, Yaya Abubakar Yari, ya bayyana cewa sulhu yana da ma'anarsa a wasu yanayi, amma ba a irin wannan matsala da ake fama da ita a Zamfara ba. Ya ce a fahimtarsa ana yin sulhu ne da ƙungiyoyin da suka ɗauki makami saboda wasu buƙatu ko ƙorafe-ƙorafe da suke ganin ba a biya masu ba, kamar masu tayar da ƙayar baya da ke neman wani haƙƙi. Sai dai ya ce halin da ake ciki da 'yan bindiga ya bambanta, domin abin da suke yi ya ta'allaka ne kan aikata manyan laifuffuka kamar garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa, satar dabbobi da kuma kai har-hare kan al'umma tare da kashe mutane. Shugaban ƙaramar hukumar ya bayyana cewa saboda waɗannan dalilai bai kamata a ɗauki irin waɗannan masu aikata laifuka a matsayin waɗanda za a zauna da su domin sulhu ba. A cewar gwamnatin Zamfara, matsayarta bai sauya ba, kuma za ta ci gaba da ɗaukar matakan tsaro da haɗin gwiwa da hukumomin tsaro domin daƙile ayyukan 'yan bindiga. Sannan ya roƙi mazauna jihar su guji ɗaukar matakan da ka iya jefa rayuwarsu cikin haɗari, kamar yin gaban kansu wajen sulhu da 'yan bindiga. Gwamnan da ya bayyana akan cewa bai ga dalilin da zai sa al'umma da kansu su ringa zuwa gurin 'yan bindiga wai da sunan sulhu ba, domin halin da ake ciki an samu wasu dattawa mutum 50 inda suka haɗa kai suka je suka zauna da 'yan bindiga za su yi sulhu, wanda kuma daga ƙarshe su dattawan da suka je a yi sulhu da 'yan bindigan domin a su samu zaman lafiya a yankinsu, sai shugaban 'yan bindigan ya sa a yi garkuwa da waɗannan dattawan, wanda hakan ya ƙara jefa al'ummar wannan yankin cikin firgici, wanda sai da aka ɗeba sama da watanni kafin daga bisani 'yan bindigan suka ƙyale dattawa 40 suka dawo gida, kuma a halin sun je ne a yi sulhu da su. Sannan haka zalika dai an sha yin sulhu tsakanin gwamnati, wai an sha yin sulhu tsakanin al'ummar gari da kuma 'yan bindiga, sai kuma daga bisani za ga 'yan bindigan sun koma suna kashe mutanen da aka yi sulhu da su. Wani lokacin kuma 'yan bindigan ne suke zuwa su buƙaci a ba su maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji kafin su ƙyale mutane su daina kai musu hare-hare. Sannan babban abin baƙin cikin da kuma abin mamaki shine za ka ga idan 'yan bindigan suka tashi zuwa yin sulhu, ana samun wasu daga cikin 'yan siyasa, sannan ana samun wasu daga cikin sojoji kami da 'yan sanda. A je a keɓe wani guri ko makaranta ko kuma a je a samu wani fili a zauna, ga 'yan bindiga, ga jami'an tsaro da suke farautan 'yan bindiga, ga kuma al'ummar gari da ake kashewa, sai a zauna a yi sulhu. Sannan idan aka yi sulhun, maimakon jami'an tsaro su karɓe makaman da ke hannun 'yan bindigan, a'a, sai ga 'yan bindigan sun ƙara komawa, sun ƙara hawa kan babura suna hele, su ƙara komawa cikin dazuka da kuma makamansu. Shin idan mutum ya ce ya tuba kuma abin da yake aikata laifin bai ajiye ba, shin kuna ganin cewa tabbas tuban ne? Shi yasa gwamnatin jihar Zamfara ta bayyana akan cewa al'umma su ci gaba da haƙuri, a daina yin sulhu da 'yan bindiga, a ci gaba da ba wa gwamnati bayanan sirri, domin waɗannan mutane kwata-kwata ba za su taɓa yadda a yi sulhu da su ba. Mutanen da a yanzu sun saba riƙe miliyoyin kuɗaɗe, suna yi wa mata fyaɗe, suna garkuwa da mutane, suna abin da suka ga dama. Ta ya za su yi su ga ai wai a yi sulhu da su haka kawai ba tare da sun ga an fi ƙarfin su ba ne? Kuma kun san abu ne mai wuya. To amma masu sauraro, duk da ku ake kashewa, musamman ma al'ummar da suke yankin arewacin Najeriya, shin kuna ganin cewa halin da ake ciki a Najeriya, duba da irin yadda an jima ana fafatawa da 'yan bindigar nan, an ɗeba sama da shekaru 10 kenan, Tun lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Marigayi Muhammadu Buhari ake fama da 'yan fashin daji, wato 'yan bindiga. Har kawo yanzu lokacin mulkin Tinubu an gaza kawo ƙarshen 'yan bindigan, kuma kusan kullum ƙara ƙyanƙyasan 'yan bindigan ake yi, kusan kullum wasu sabbin 'yan bindiga ƙara fitowa suke yi, har yanzu ba iya kawo ƙarshen su ba. Shin masu sauraro, kuna ganin cewa sulhu da 'yan bindiga kuna ganin shine abin da ya fi, ko kuma a'a, kwata-kwata ba kwa ƙaunar a yi sulhu da 'yan bindigan, tunda an sha yin sulhu da 'yan bindigan, amma kuma daga bisani suna karya duk wasu alƙawarin da suka ɗauka? Sai su ce za a yi sulhu da su, sai an zo an yi sulhun, da ƙarshe kuma ga sun dawo suna kashe mutane. Sannan ko sun je sun karɓi maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji, still sai ga sun ƙara dawowa kuma sun zo suna ƙara kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Layi tabbas arewacin Najeriya akwai ƙalubale da dama. Sannan kuma haka zalika dai a halin da ake ciki fa, 'yan ta'adda suna nan suna ci gaba ne da barazana akan iyakokin ƙasar ta Najeriya, inda dai a halin da ake ciki dai sojojin ƙasar ta Najeriya sun fara shirin murƙushe su. Hafshin sojin ƙasa na ƙasar ta Najeriya, Laftanar Janar Waidi Shaibu, ya bayyana a ranar Litinin cewa rundunar sojin Najeriya ta gano alamun 'yan ta'adda daga ƙasashen waje akan iyakokin ƙasar ta Najeriya. Laftanar Janar Waidi Shaibu ya tabbatar wa 'yan ƙasa cewa rundunar sojin ƙasar ta Najeriya za ta ɗauki matakin da ya dace domin murƙushe waɗannan barazanar da 'yan ta'adda suke ci gaba da ƙara shigowa cikin ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar Vanguard ta wallafa cewa ya bayyana haka ne a wajen bikin rufe ranar sojojin Najeriya ta shekara ta 2026 da aka gudanar a Port Harcourt, jihar Rivers, wanda shugaba Bola Tinubu ya samu wakilcin mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashim Shettima. Ya ce Najeriya ta yi magana kan barazanar 'yan ta'adda a iyakoki ne bayan a baya-bayan nan an samu hararen 'yan ta'adda a ƙasashen makwabta, ciki har da harin da JNIM ta kai filin jirgin sama a ƙasar ta Nijar. Haka kuma ƙungiyar ISWAP ta yi ƙoƙarin kutsawa tare da ƙwace sansanin sojoji a Najeriya, amma dakarun sojin sun samu nasarar daƙile hararen. Da yake jawabi da Cable ta rawaito, Waidi Shaibu ya ce, "Mun riga mun gano alamun motsin 'yan ta'addan ƙasashen waje akan iyakokinmu ta Najeriya. Ina tabbatar kowa cewa rundunar sojin Najeriya a shirye take kuma za ta iya tunkarar waɗannan barazana." Ya ƙara da cewa kamar yadda tsofaffin sojojin Najeriya suka yi nasara a yaƙe-yaƙen duniya na farko da na biyu, yaƙin basasar Najeriya da kuma ayyukan ECOMOG, hakan ma sojojin wannan zamani za su samu nasara kuma za su ci gaba da nuna ƙara jajircewa. Hafsan sojin ya ce rundunar sojin Najeriya na ci gaba da sabunta dabarunta bisa sauye-sauyen yanayin tsaro tare da ci gaba da kare 'yancin kai da cikakken ikon ƙasar. Laftanar Janar Waidi Shaibu ya bayyana cewa rundunar na aiki ne bisa ginshiƙin sadaukarwa, biyayya, mutunci, jaruntaka da ƙwazo. Ya ce bikin na wannan shekara ya zo ne a daidai lokacin da sama da kaso 80 cikin 100 na sojojin Najeriya ke gudanar da ayyukan tsaro a sassa daban-daban na ƙasar. Inda ya bayyana akan cewa sojoji suna nan suna ci gaba da gudanar da aikinsu ne babu dare babu rana domin ganin sun kakkaɓe duk wasu 'yan ta'adda da 'yan bindiga da suka zama barazana ga zaman lafiyar.